Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da mahukunta sannan mu yadda kan al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau ma muna tare da Kwamar da Bello Basi Fagge. Kwamar, mu ne maka barka zuwa cikin wannan shiri.
Salamu alaikum masu sauraro.
Sai kuma barista Umar Usman Dan Baito. Barista, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya Asabar, ka san Asabar ake ɗaurin aure fa yawanci.
Alhamdulillah.
Kuma na ga yadda barista ya shigo nan da walakin gora a miya.
Alhamdulillah.
A cikin kowa cikin ya godiyar Allah yake barista.
To gayyata muka amsa muka je kuma muka shafa fatiha.
Wai abun tsoro ne ƙarin nan ne barista?
A ba abun tsoro bane.
To me a ciki ne?
Amma dai yanzu ba mu shirya wa ƙarin ba.
Ni ne mamaki yadda aka bar barista ya carkaɗa kwalliya irin aka yi fito. Akwai matsala fa.
A ya biya gaisuwar da kai ne daga
Abu da mata suke wai idan zaka fito, idan suka ga kayi kyau sosai sai a bata kwalliya ko a jirkita hular.
Ya fita sai ya gyara. Barista an jirkita wa kwalliya.
A ai ni mijin yan aljanna ne.
Alhamdulillah, haka ake so. Ranta shi daɗe.
Gaskiya ne.
Ko da tana jin ba a yanzu.
Sosai.
To Allah ya kyauta. A makon da ya gabata mun kwaso batutuwa da yawa, musamman batutuwan da suka shafi hukumar nan ta Karota, inda akwai waɗanda suka yi korafe-korafe da yawa akan hukumar Karota, kuma muka magana da shi mai magana da yan hukumar Karota, Malam Nabilisi, kuma ya tabbatar mana da cewa zai zo, amma daga bisani ba mu uzuri cewa a ka'ida ba shi ya kamata ya zo ba, tunda abubuwa ne da suka shafi doka wanda ajiye ƙwarya a gurbinta. To alhamdulillah, yau muna tare da barista Mutawakil, shi lauyan hukumar Karota din. Barista, mu ne maka barka zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
To, makon da ya gabata daga cikin korafe-korafen da masu mu suka ji, akwai mutane da dama da suka korafi cewa hukumar Karota tana yin katsalandan a ayyukan da ba su shafe ta ba, musamman yin kame da waɗanda aka ce sun saba ka'ida, alal misali kaman goyo, sannan a kama abin hawanka a shiga da shi hukumar Karota, sannan a ci tarar kama kuɗi, sannan kuma shari'ar ma in za a yi maka a cikin gidan za a yi maka, da batutuwa irin wannan. Barista, kafin zo gare ka, Kwamar Bello Basi, ta kanka zan fara. Akwai hukunce-hukunce da ka zo mana da su a wancan lokaci, kace wasu alƙalai a nan jihar Kano sun yi hukunce-hukunce cewa hukumar Karota ba ta da hurumi na ta kama mutum ko ta masa hukunci ko ta ci tararsa ko ta kai shi gida. Zan so kai mana tambihi kafin mu je ga lauyoyin namu da mu ji me za su ce.
Assalamu alaikum masu sauraro. Wato akwai hukunce-hukunce wacce babbar kotun jiha ta yi da kuma waɗansu daga ciki babbar kotun tarayya waɗanda suka hana hukumar Karota gudanar da abubuwa da dama, waɗanda kuma a yanzu muna gani a zahiri ana gudanar da irin waɗannan abubuwa. Wannan ne yasa muke korafi akan cewa ya ake kotu, ba ma ƙaramar kotu ba, a'a babbar kotu ta jiha da kuma babbar kotu ta ƙasa, ya za a yi hukumar da doka ta kafa ta kuma a ce ba za ta iya bin umarnin kotu ba? Misali, akwai hukuncin Justice A.T. Badamasi wanda ya haramta wannan sashi na 16 sakin layi na biyu da sashi na 18 sakin layi na biyu na dokar Karota, wanda ya ba su damar cewa za su iya karɓar abin hawan mutum su kai ofis ɗinsu. Mai shari'a ya yi da kiliyarin wannan sashin nil and void, ya ce ya ci karo da sashi na 36 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sannan har yake wani bayani yake cewa in ka karɓi abin hawan mutum kamar ka hukunta sani, kuma kotu ce kaɗai take iya hukunta mutum. Yace aikin kawai 'yan Karota shine su kama mutum, in suka kama mutum su miƙa shi waɗanda suke da hurumin da za su iya gurfanar da mutum a kotu, su yi bincike su gurfanar da mutum a kotu, su ne 'yan sanda. Abin da mai shari'a ya ce kenan. Sannan akwai kuma sashi na 17 sakin layi na uku na dokar Karota wanda ya ba su damar su karɓi tara a hannun mutum. Wannan sashin tuni mai shari'a na babbar kotun tarayya ta ƙasa, mai shari'a Justice Fati Rima, ya ce wannan sashi na 17 sakin layi na uku na dokar Karota wanda yake cewa hukumar Karota za ta iya karɓar tara a hannun mutum idan ka so ka biya ba tare da an kai ka kotu ba. Tuni mai shari'a Fati Ruman yayi wannan bayanin, yake cewa this is against the constitution of the land and the constitution of the Federal Republic of Nigeria. Section 17 subsection 3 of the Karota declare unconstitutionally null and void to the extent of inconsistency. Saboda haka ya ma ba da oda daga ƙarshe ya ce hukumar Karota ita has no power to impose fine on anyone whatsoever. Ba ta da hurumi da za ta karɓi tara a hannun mutum ta kowace irin fuska. Ka gane ko? Sannan sai magana ta uku. Kwanakin baya bayan maganar goyo ta wuce, mun ga jami'an hukumar Karota suna kama mutum idan ya yi goyo su tambaye shi cewa ya ba su wai permit. To abin da yake ban mamaki shine a yanzu ni dai a iya sani na dokar Karota, ga babban yaya nan ya zo ne bi zai ƙara faɗaɗa abin.
Permit ɗaya doka ta ba hukumar Karota ta karɓa shine wanda aka yi bayani shi a sashi na 15 sakin layi na sa, wanda ya bayani yake cewa hukumar Karota misali take cewa yana daga cikin aikin hukumar Karota shine issue and maintain permit for commercial motorbike and other levies chargeable within the state. Ina fatan ka gani. Kaga za su iya badawa kuma su karɓi umarnin gudanar da abin da za a yi zirga-zirga da shi na neman kuɗi in dai mashin ne a jihar Kano. Yana ɗaya daga cikin misali tiraka nan da suke karɓa da wasu abubuwa, a sashi na 15 akwai shi. Idan ka tafi sakan schedule doka ta 42 shine aka ce riding motorcycle without a riding permit. Wannan kaga a lokacin ana a caɓa kenan. Ka gane ko? To amma kwanakin baya na ji mai magana da yan hukumar Karota, wato shi na Bilisi, yake cewa ai permit ba gidan Karota ba ne suke ba da shi. A'a, revenue ne suke ba da shi. Da na je revenue ne bincike, sai ya zama na cewa abin da yake revenue ba sunan shi riding permit ba ko kuma driving permit, sunan shi learner's permit. Kuma na ga shi Karota suke karɓa. To kaga dokar sa haka tace riding motorcycle without a driving permit. Kaga wannan ba da matsala ba a cikin dokar. An ce riding motorcycle without driving permit. Kaga ita kanta dokar ta ce riding, ta ce driving, ta ma rasa me za ta ce dokar. To kaga tana referring to wancan sashi na 15 subsection S na dokar Karota. To saboda haka abin da nake tambayar hukumar Karota a nan shine, shin wannan riding permit din ya yake? Suna da kofin shi? Gidan Karota ne suke ba da shi, ko kuma yadda Labinisi ya faɗa revenue ne suke ba da shi? Wanda na je revenue na tambaya, ba su ba san wani abu riding permit ba, abin da suka sani shine learner's permit. To shine.
To ka sauka ba sani ba ba da samu wasu dan baito. A makon da ya gabata kai ma akwai ƙorafe ƙorafen da na kai shimfiɗa a kai. Za mu ɗaura nan shimfiɗin ne mu je ga barista Mutawakil koko mu je mun dawo?
Mun dawo sai.
To barista, ka ji ƙorafe ƙorafe da mutane suka yi musamman ta hannun shi Kwamar Bello Basi Fage. Mu fara da shi driver's license, menene kake kiransa da suna?
Mu fara da misali.
To.
Mafi yawanci manya daga cikin hukumar Karota suna kafa misali ko kuma suna kafa hujja da sashi na 17 sakin layi na 3 na dokar Karota da ya ba su damar su karɓi tara duk da kasancewa kotu ta yi watsi da wannan sashin. Shin me yasa har yanzu hukumar Karota take kafa hujja da wannan sashin wajen karɓar tara? Ba ta yarda da umarnin kotu ba ne ko kuma ne?
Ko kana so ka ji an sun ɗaukaka ƙara ne?
Ko kuma sun yi appeal.
To barista Mutawakil, gare ka yanzu.
Yawa, to jama'a assalamu alaikum. A shi wannan hukunci da shi Comrade Bello Basi yake referring na Honorable Justice Fatu Liman, with due respect, gaskiya wato hukunci ne wanda kwata-kwata ma a mace ma izo. A lokacin da ma shi Fatu Liman ya gudanar da wannan hukuncin, kwata-kwata ba ma wannan ne position ɗin shari'a ba. With due respect, na da girmama shi saboda maybe nazarinsa ko bincikensa ko wani abinsa bai kawo kan position ɗin law as at wannan lokaci ba. Domin position ɗin law a wannan lokacin was very clear as declared by the Court of Appeal. Domin a similar time ko kuma kafin wannan lokacin ma Court of Appeal ta yi addressing wannan issue na arresting mutum a kuma ce ya biya tara in ya so ko kuma ya je kotu idan ba zai biya tara ba. Which means kaga ina da option kenan, ko dai ya biya tara ko ya je kotu. Kuma an ce dole ne tunda is provided by the law cewa in an yi arresting ɗinka ta yaya za a kai ka inda ake son a hukunta ka in ma kotun ce. Dole ne sai an ɗauki abin hawanka, da kai da abin hawanka must be taken to the place where you are supposed to be irin tried. Ka gane? So wannan hukunci is dead on arrival. Because Court of Appeal was very clear.
Wai
Let me land.
Akan wannan ɗin nake so.
A kansa. Ka gane? Was very clear. Domin akwai shari'ar da aka yi a gaban Honorable Justice SB na Malam. Same issue ne ya arise cewa mutum ne ya zo ya parking a Coast Platinum, a consultant ne na Karota boy back tun wajen ina jin lokacin da aka fata, da suka zo sai suka ɗauke motarsa sai suka kai ta yard ɗinsu sai suka aje ta. Da ya je ya biya tara, they gave him a penalty charge notice.
Suka ci abin
Aka ce ga tararsa, amma kuma yana da option in ya so i biya taron nan, in bai so bai je kotu. So out of irin iga na yana so ya tafi da wasu abubuwa da sauransu, he choose to pay the fine. Daga baya yau sai zaɓi biya tara. Daga baya sai to kotu. Da ya zo kotu sai one of his complaint shine, one, he was not given fair hearing.
Ba ba shi dama ya kare kansa.
Ya kare kansa ba. Two, ba justice, saboda ana kamar principle ɗin da na ji dan baitu ya faɗa a wani lokaci ta cewa nemo judex in causa sua. You cannot be a judge in your own case. Sannan ainihin rashin gabatar da shi a gaban kotu ma is fatal, bi ma'ana na ne ba magana a ce wai bin kamar abin da shi kuma da Bello Basi yake faɗa ne cewa I have read the judgment cewa Fatu Liman ya ce right to court is Unfettered. Wani abu ne wanda ba za ka iya ɗauke wa mutum shi ba. Amma abin da Court of Appeal ta ce a wannan case din is very clear. If you allow me, I will read it from you.
Na in kai bayani da
Ka gane? A taƙaice abin da bayani yake nufi shine, ka gane, akan issue na cewa jami'in tsaro wanda yake aiki ya karɓi tara, ka ce wai yayi constituting kansa a matsayin kotu, wannan an ce tuntuɓan fahimta ne. Tuntuɓe ne na fahimta, domin shi doka ce ta bashi dama, ba wai doka ta mai da shi kotu bane, ba kuma wai yana trying ɗinka bane a matsayinsa na kotu.
Me yake?
But rather it is a quasi judicial powers. Ka gane, wanda ake ba department and agencies na gwamnati. Just like kamar road safety, kamar custom and excise, da kamar NAFDAC da irin su Karota din. Ka gane? Wanda they are empowered by the law. Ka gane? Su ci tare ka, domin ba cin tare ka su suke cin tare ka ba, doka ce ta ce idan ka so ka biya tara. In baka so ba ka je kotu a yi ma.
Wai inda matsalar take, wace doka ce ta faɗi wannan inda matsalar take? Dokar kasa ko dokar Karota? Shi ne rigimar da
Dokar Karota ce, ai is in the law. Shi ma kuma abin da wait, let me land.
Bari ya
Let me land. Yanzu misali, let me read section 18. Ka gane? A inda ake cewa section 17 subsection 3 na dokar Karota, abin da yake shine, notwithstanding the provision of this section, a traffic offender may wish to waive his right to court trial by paying the stipulated fine on the fine ticket to a designated state account. To ba shi kake biya ba, ba kuma wai yayi trying ɗinka bane, choice ɗinka ne idan ka biya tara. Amma if you so wish, you can say, "No, I'm not going to pay the fine, zan je kotu I trying ɗina properly, I ba the end of the day an yi convicted ɗina in biya tara, in kuma an yi discharge ɗina, fine." Ka gane? To wannan dokar Karota ce. To abinda wannan hukunci ke cewa shine, ka gane, kama ce wai shi a jami'in Karota ko wani abu ya tsaya a matsayin kotu ko wani abu, aka ce misconception ne. Bari ka ji abin da hukuncin ya ce: "From the argument of the applicant as seen from his adopted written address, it appears that he is confusing issues by placing the role of the court side by side with the role of the respondent." Yana gwama matsayin kotu da su ɗan Karota. Kotu a nan ake shari'a. Ɗan Karota in ka so ka biya tara, sai ka biya tara.
Idan ka biya tara a gun ɗan Karota, hukunci ya maka kenan kome?
Ba hukunci maka ba.
To ai ya karɓi kuɗi, shi ma hukunci.
A'a, no, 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 to ai ba kai zaka ce hukunci ne ko ba hukunci bane. Kotu ce nan nake gaya maka ta yi holding wannan, kuma ana citing case ne na Court of Appeal, ka gane? Ana citing case ɗin Court of Appeal ne wanda yake is binding akan Federal High Court. Ga shi barista nan ya san me nake magana. Doctrine of stare decisis, abin da yake magana shine duk wata kotu da take a sama idan ta yi hukunci, to ya daure kotun da take ƙasa wanda ba ta da wani option illa ta bi wannan hukuncin da kotun sama ta yi. Ka gane? Saboda haka ba zai yiwu kotu a sama ta ɗau wani matsayi a kan issue, wata kotu a ƙasa ita kuma ta ɗau wani different direction ba. Position ɗin law a wannan lokacin shine judgment ɗin da is na Superior Court is binding.
To bara ba sai yana so ya tuna maka kafin mu je ga barista Dan Baito.
Wato Zamil, ba wai Justice Fati Riman bane ba kawai ya karɓi tarar da Karota ta karɓa kuma ya nuna ba za su iya cin tara ba. Alƙalai guda huɗu ne wanda bana tunanin cewa dukansu alƙalan nan guda huɗu za su yi hukunci ba daidai ba. Na farko akwai AT Badamasi, na biyu akwai Fati Riman ɗin, akwai mai shari'a Nasiru Saminu, akwai RA Sadiq, dukansu. Kuma a fahimta ta shine idan hukumar Karota bata gamsu da abin da kotu ta yi ba, kamata yayi ta yi appeal a hukuncinta. Shine zai nuna cewa bata gamsu ba.
Amma hukuncin da barista mutu kai ba appeal bane, ba ɗaukar ƙara ba.
Ba sai appeal ba, Karota ba ta appeal ba. Ka gane ku, a hukuncin kamata yayi a doka yadda yake, tunda Karota da doka da oda take aiki. Hukuncin kotu ko da ba daidai bane, kamata yayi su yi aiki da shi har sai sun je sun ɗaukaka ƙara an samu hukunci akan wannan abin da ya faru, cewa abin da kotun baya ta yi ba daidai bane. Amma in ba a yi haka ba, a ce wai dead on arrival ne, ina ganin cewa kamar ya sauka daga kan layin doka. Hukuncin kotu in bai maka ba, ɗaukaka ƙara za ka yi, amma in baka ɗaukaka ƙara ba, dole ka bi shi, dole ka yarda da shi. In ka kalli sashi na 6 na kundin tsarin mulkin Najeriya, ya ce kotuna da hukuncin kotuna gaba suke da kowane irin authority. Ban sani ba ko babban yaya yana da wani bayani akan haka.
Barista, kafin mu je ga Dan Baito. Ya mana ɗoraya.
Haka ne, to amma issue din shine position na law shine fundamental at all point in time. What is the law? Ka gane? A living law cannot
Barista, ya kaɗan riƙe mana Hausa saboda masu sauraron mu.
Yawwa, to ai misali shine magana da ake yi. Of course, we are bound by wannan dead law din. We have no option, but we are protected.
Me kake nufi da you are bound? We are bound.
Bound, eh, haka ne, ya kama mu tunda an yi ko ba haka bane?
An kama ku, haka Kuma ba ku ɗaukar ƙara.
Amma issue din shine we are duly protected by a living law, which is the judgment of the Court of Appeal.
Amma ba ku ɗaukar ƙara wancan ba.
We take care of that ai.
To kaji.
Kenan clearly.
Karota ba ta yi appeal ba, amma kuma ba za ta fi hukuncin kotun baya ba. In na fahimci babban yaya, haka ne, ba ta yi appeal ba, ba kuma za ta fi hukuncin baya ba.
To, bara
Na tambaya ce.
No, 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 no.
To, ya abin yake?
Issue ɗin shi ne, a gane yanzu misali, I have list of cases in which Karota are involved.
Barka a riƙe mana Hausa saboda masu sauraron mu.
To shi ne, ina da list of cases a nan waɗanda Karota take a ciki. Kuma alƙalai akilai suka zauna suka saurari wannan shari'u kuma suka ba da hukunci. Ba su declaring da in ana ganin cewa kwata-kwata Karota ba ta da wani hurumin da za ta yi aiki a Kano. To gaba ɗaya shari'an ma ko ta shigar ko a shigar da ita, ba ma za a ɓata lokacin wani dogon a tsaya ma a yi wani dogon trial ba, tun da issue ne wanda yake is settled.
Amma ba cewa kai ba ta da hurumi ba, wasu abubuwa ne da take aka ce ba daidai ba ne ba ta da hurumi. Misali kamar karɓar kuɗi.
To ai misali yanzu ina zuwa, wait, wait, yanzu kamar shi wannan case din, akwai case din da misali aka yi a gaban Honorable Justice na Malam, ka gane, case din Magaji Jibril versus Karota, shine wannan wanda nake gaya ma din na wannan Platinum Parking din. An tabbatar da ikon Karota na karɓar tara a hannun mutum, an tabbatar da ikon Karota na karɓar abun mutum ta ajiye har sai ya biya tara.
A kowane laifi, a kowane Wani irin laifi?
In dai har yayi laifi. Laifi kowane iri ne, in dai a cikin dokar, in dai yana cikin dokar Karota, in dai yana cikin dokar.
Kowane iri
Wait, let me land mana. Sannan akwai shari'a wacce aka yi a gaban ya kira Honorable Justice Jamilu Shehu, former CR. Ka gane, wanda wani Abdullahi Yaya Mai Sango ya shigar da Karota kara akan issue na tracker da waye da mai da sauransu. To kaga a nan misali, in har ana ganin cewa Karota karɓar kuɗi ko ta ce a yi ko ta ce a bari baya cikin ka'ida, me yasa ko ta har za ta zauna ta saurari wannan kara har ta ba da hukunci kuma ta ce ta goyi bayan Karota akan abin da take? One, secondly, akwai case ɗin Nigerian Bottling Company versus Karota. Ka gane? Nigerian Bottling Company kowa ya san multinational corporation ne, ba wai gidada ne waɗanda za a ce ba su san doka ko ba su waye ba ko ba su san ina za su je su nemi haƙƙinsu ba. Ka gane? They took us to court akan issue na Yes, suka kai mu kotu saboda me?
Sun kai ku kotu.
An tare motarsa, an ce te producing din good carrier certificate. Shi good carrier certificate ɗin nan shine abin da yake magana akan ka ɗebo kaya a abin hawa wanda zai mu ce misali kayan nan daga guri kaza suka fito. Kayan nan kala kaza ne, kuma yawan su kaza ne, kuma guri kaza za a kai su. Ka gane? To babu wannan. Haƙƙin Karota ne in ta ga wannan abin hawa ta tare ta ce ina good carrier certificate ɗinka. Idan baka da shi ta ci tararka. To su sai suka ce a'a, Karota ba ta da ikon ta ci wannan tara. They went to court. Suka je kotu. Kuma da aka zo gaban kotu, mai shari'a Honorable Justice Dije Aboki ta yarda da abin da muka ce cewa Karota tana da hurumi ta nemi wannan kuma ta ci tararsu idan ba su da wannan. Wait, ina zuwa, kakka datse ni. Ka gane, idan Karota ba ta da hurumi, dan me yasa kotu za ta ce ta yarda da matsayinta da cewa ta karɓi wannan taras idan ba su, in dai har an same su da wannan laifin?
Ba sai yana abin da zai ce wannan.
Yes, to ai ka ƙyale ni, let me land mana. Kun yi su kuwa kun zame Allow me, let me abun nan mana.
To, bismillah.
Sannan akwai case ɗin Karota, Kano State Road Traffic Agency versus Service Tarzan and 14 others. Service Tarzan kamfani ne na motoci, ba wai local company ba ne Alhaji, international ne. Because suna shiga ƙasashen Afirka, ba wai iya Najeriya suke ba. Ka gane? A cikin dokanmu muka ga cewa we have the right cewa mu issuing ɗinsu da permit da za su operating commercial vehicle in Kano State. We gave them notice. Muka ba su notice na cewa ku zo ku register da mu, mu ba ku permit, ku zo ku operating commercial motor vehicle in the state. Sai suka ga cewa kawai kamar wasa ake yi. Aka ba su lokaci, ba su zo ba. One time muka rungume su sai kotu. Kuma muka je kotun, duk wani abu da ka sani na wani connection da wani amfani da wani threat da wani irin processes, ba wanda ba a yi ba don a danna wannan case. Amma at the end of the day me ya faru? Abu biyu ne muke achieving a wannan case. Kuma court agree with us. Kuma su da kansu suka zo suna neman cewa a zo ma a yi settlement out of court. Because we didn't go into a full trial. Su suka requesting for settlement. Ka gane? And so be it. Aka yi settlement ɗin nan. Ba mu da hurumi za mu je mu wannan, ko kuma a'a kana nufin su wannan kamfanin nukan na luxurious motoci da suke yawo, wanda most of them ma ba ma mutanen wannan area ba ne, sun fi nan wayewa da sauran abubuwa, ba su san me suke ba, ko a'a ba su san position din doka ko kuma inda za su je su nemi hakkinsu idan ba daidai aka yi musu ba. Then there is this two cases of lauya ne ma shigar da wannan cases din guda biyu, let me tell you. Joseph Segun Olabode, kowa ya san shi, he is a lawyer, masters yake a lokacin. Aka tare shi da defective windscreen. Ka gane? Windscreen ɗinsa ya dare. Aka gaya masa, oga, wannan abin da kake kai laifi ne. Yace shi ba bai san haka ba, shi ba haka ba ne. They take him to office, ya je ya ce to shi he is on his transit, yana so zai tafiya, zai je wani guri, gashi gashi menene, duk dai kawo dai irin uzura uzura. Suka ce you are not going anywhere, you have two options.
Ko ka biya tara ko kuma ka jira kotu ta zo a trial ɗinka. He paid, ya biya tara. Ka gane? Bayan ya biya tara, later sai ya zo sai ya shigar da case. Duk wannan abun da Comrade Bashi yake faɗa duk shine abun da ya zo ya zayyana a gaban kotu. Amma mai kotu ta ce?
Wace kotu ce?
Kotun Honorable Justice Lawan Wada, two cases ya shiga. Duk gaba ɗaya kotu ta watsi da su, ta kore su, ta ce Karota tana da hurumi saboda doka ce ta bata dama in ta kama shi ta ɗau abun hawansa ta kai shi ta ajiye shi har sai ya complying, ko ya biya tara ko kuma ita tafi kotu a masa trial. So ni to me wannan is enough evidence to say cewa Karota is working in line with the Karota tana aiki da shari'a kuma doka da ta kafa ta da ita take aiki, ba wani abu.
Barista, Hausa ne, Hausa ne. To, Comrade, daga kai za mu je Barista Umar Usman Danbaito.
Wato kamar barista bai fahimci tambaya ta ba sosai. Ba wanda yake inkari, ai a yanzu na karanto sashi na 15 sakin layi na sa. Ba wanda yake inkarin Karota in dai zaka operating commercial motorbike ba za ta karɓi kuɗi a hannunka ba. Kowa ya yarda da wannan. Na karanto sashin na ce gashi na issue and maintain permit and some other levy chargeable for operating commercial motorbike within the state. To saboda haka dan Karota ta nemi mutum ya biya kuɗi na operating commercial motorbike ba wani abu ba ne wannan. Ko da an je kotu, Iya nan ne huruminta, ko da an je kotu babu wani abu.
Iya nan ne hurumin.
Amma kuma kafa misali da wani case da ya faru, ta iya yiwuwa waɗanda suke wannan case ɗin, ai shi dama alƙali abin da ka kare a gabansa shi zai amfani da shi. Saboda haka idan baka zauna ka kare sosai ba, duk abin da ka zo da shi ko da mutum ba shi da gaskiya zai iya wucewa. Amma abin da muke magana shine in har hukumar Karota ba za ta ɗaukaka ƙara a kan case ɗin da aka yi a babbar kotun jiha ko kuma babbar kotun tarayya, ta ci gaba da aikata abin da sunan cewa doka ce ta bata dama, kamar ba ta yarda da dokokin Najeriya ba. Mu je tambaya ta biyu, shi sashi na 16 sakin layi na biyu da sashi na 18 sakin layi na biyu na dokar Karota. Mai shari'a ya ce ba da mashi tuni ya ce ya yi declaring ɗin shi null and void. Ba na ji babu wani mai shari'a da zaka je masa da hukuncin kotu ba kai appeal ba kuma ka yi violating wannan hukuncin, a je gaban mai shari'a kuma lauyan ka ya presenting wannan abun, sannan kuma kotu ta ki karɓar wannan abun. Saboda kai shi hukuncin, misali dokar da kotu ta haramta ta, idan kai amfani da ita kuma ka tafi gaban kotu, laifi biyu ne. Na farko akwai laifi na contempt, na biyu akwai laifi kuma na zalunci. Saboda in kotu ta ce sashi na kaza ta yi declaring ɗin shi null and void, abu ɗaya ne zai sa ka aikata wannan abu. Ina fatan ka gani, wannan abu ɗayan shine appeal. Amma in baki appeal ba, duk abin da zaka je kai haramtacce ne, kuma a duk kotun da zaka je kai presenting wannan abu yana nan a matsayin
Shi akan cin tare da shi ma.
Akan cin tara ne. Saboda haka ba abun mamaki ba ne wai dan Karota ta je kotu akan wani abu wai ta ci nasara. Ka gane ko? Ta iya yiwuwa lauyan wancan bai yi, yanzu kamar ɗauke sun mai sango. Ai ba abun mamaki ba ne akan tiraka ne. Ba mu taɓa nuna wa Karota ya mun ce ba ta da hurumi ta karɓi kuɗi akan tiraka ba ko kuma akan wani abu. Doka ce ta bata dama. Amma abubuwa guda biyu, sashi na 16 sakin layi na biyu da sashi na 18 sakin layi na biyu da sashi na 17 sakin layi na uku, har abada hukumar Karota ta yi amfani da shi to ta aikata laifi guda biyu ne. Na farko ta abin da ake ce mai contempt, kuma idan kana da kwakwaran lauya kai apply contempt proceeding form 42, za a hukunta Karota da kyau. Sannan duk kotun da zaka je is either magistrate ko kuma high court, ba za ta kalli hukuncin kotun baya ba ta yi watsi da shi ko da ba daidai ba ne. Barista ya taɓa ba da wani misali a nan. Akwai lokacin da alƙalan Supreme Court su wajen ko guda biyar ne, ɗaya daga ciki ya ce hukuncin da aka yi a baya ba daidai ba ne, ɗaya ya dube shi ya ce ba kai daidai ba, na nuna cewa hukuncin kotu na ba daidai ba ba daidai ba ne. Ina fatan ka gane. Saboda ka hukuncin kotu ko mun lalacewar shi abu ɗaya za ka yi kai amfani da shi ka ɗauka ƙara. Amma in baka ɗauka ƙara ba, duk irin similar cases da zaka kawo, wannan ba shi yake warranting ɗinka cewa abin da kake daidai ba ne a doka ba.
Barista, za ku ɗaukar ƙara akan wannan case ɗin?
To, doka ce wacce hukuncin ne kansa, wato ka gane, a ran yanayin zuwansa ne ma wato kwata-kwata bai zo da rai ba.
Ba ku yarda da hukuncin ba ne ko To amma kun yarda da shi, me yasa ku yake shi?
A'a, mun yarda da shi.
Me ya kashe shi?
Eh, saboda akwai wani position different na wata superior court wanda ba shi ba.
Ai, saboda ya ce ba akan case ɗin ba ne, shi wanda case ɗin Eh, amma daban-daban ne.
Amma ita similar Analogy ne ko ba gane ba ne. Ko ta ai analogy take yi.
Menene analogy?
Kiyasi ko a musulunci ba kiyasi ko ken ta zo a zamanin annaba ne, amma ai hukuncin giya za a bata da duk wani abu da yake buga.
Ba za ku ɗauka ƙara ko da aka za ku ci?
A'a, look, to shikenan, we are bound by a dead law, but we are
Barista, ka riƙe mana Hausa, ka riƙe mana Hausa, barista, shi na Hausa ne.
Aka ga wani abu da yake cewa
Ka san wani abu? Akwai wani abu da yake faruwa.
Shi ban sani ba, abin da yasa su barista ba sa son ɗaukaka ƙara shine maybe ka san ba za ka ɗaukaka ƙara ba, baka da wata gaba da za ka kama ka hau. Ka gane ku? Dole sai kana da gabar da za ka kama ka hau. Da Karota suna da inda za su kama su hau akan waɗannan hukunce hukuncen, da tuni sun ɗaukaka ƙara. Mu dawo magana ta biyu, Muzammil. Akwai hukuncin Justice Abiora na Federal High Court wanda ya wani hukunci. Ban san me barista zai ce akan shi ba.
Wani
A hukuncin Justice Abiora wanda ake yi shari'a tsakanin AY Wakili da Commissioner of Police da MD of Karota da Karota. Justice Abiora ya ce Karota and MD of Karota a order sa ta shida ya ce they are lacking power to arrest, detain and investigate a criminal offense of the thief or any offense in Kano State or Nigeria. Ban san me barista zai ce aka ba, shi ma dead on arrival ne wannan.
To so nake mu je gurin
Yawwa, to wannan ina zuwa wannan hukunci na yadda da kotu cewa we lack power to investigate. Amma in bincike, amma laifi aka a we have the right to arrest.
Ba ku da power
We have the right to arrest. We have the right to arrest. We have the right to arrest. Wait, ka gane? To shine ai, amma arrest a wani ɓangare ko a wace gaba?
Kuma ina kuke da hurumi na kama mutum?
To laifi mu ba laifi yanzu wannan ba laifuka ne a cikin dokar Karota ba?
Ina gani
Ba za a yi arrestin mutum ba, an ƙi a wuce, ba za a wuce ba, za a kama mutum ba. Issue din shine ba mu da power ta investigation, ko mu ma da muka kama su ai ba investigation muka mun kama su ne, we forward them to police.
Wai idan kun yi arrestin
Me ka commissioner of police ba police sun su muke for investigation ba?
Amma da shari'a haka yake akan kowane irin laifi da aka aikata a jihar Kano ko a Najeriya. Ban san me kace ba. Na farko abin da shari'a ya ce ba.
Alhaji, citizen ma fa has the right to arrest where he reasonably suspect cewa
Ai a fahimta ta shi citizen under administration criminal justice law ya fi ɗan Karota ma power arrest. Da sunan uniform ɗin Karota wannan hukuncin yana existing. Ɗan Karota in yi arrest, a fahimtar mu, ka gane ko ban sani ba ko barista akwai ba mu gane ba ko a sanar da masu
To yanzu jami'in tsaro ko kuma jami'in da gwamnati ta ɗauka ta bashi uniform har a ce ya fi wai common citizen civilian Ɗan ƙasa a ce wai ya
ɗan ƙasa.
Na yi tawassuli da wannan hukuncin barista, kuma baka ce hukuncin ba haka yake ba. Oda ya ba.
Wai shi ne a kotu kake kotun wannan fa, administration of criminal justice kake kotun wannan.
Wai ina zuwa kwamar basi barista, wai ku me hukunci ku akan shi wannan hukunci da wannan shari'a ta da Abiola?
Administration criminal
Cewa ba ku da damar ku kama ko ku hukunta.
Eh, we agree cewa ba mu da dama mu A'a, ba wannan ba ne, ba wannan ba ne.
To me yasa kuke yi don kun ci gaba da
Ai issue din abin da ya faru, let me tell you. Mu we act as a database na duk wani adaidaita so da yake garin nan. Ka gane? Domin we have them registered. Muna da inda muke tara bayanan su, kuma duk wani abu da ya zo akwai abubuwa da yawa da suka faru waɗanda mutane suka kama na korafi. Yanzu akwai mutumin da to why are you hiding? Ka fito ka faɗa mana.
A kai me
Ina zuwa. Me ka sani?
Yawwa, ai case ne ya faru ce an saci plasma ta wani ɗan ladi, something ɗan ladi. Aka kama shi AY Wakili saboda MD na Karota ya ba da umarnin cewa duk mai wannan tag number a kama shi. Bayan an kama shi aka kai shi gidan Karota. Karota suka aishi mukullin shi suka ce ya je ya dawo za su yi bincike. Mashin ɗin shi ya kwana 40 a ofis ɗinsu. Bayan ya kwana 40 daga nan suka ɗauke shi suka kai shi SAS. Bayan to abin da dai ya rubuta a rantsuwar mashi da ya yi.
To wannan kuma shi ya faɗa da kansa, amma bai faɗa ba.
Ka gane?
Amma court order ce ma ta ba mu damar cewa ma mu yi impound din su ko mu miƙa wa police.
Wai a wannan gaba ba
Amma kuma a cikin hukuncin ba ku faɗa cewa court order ba ce ta kuka karɓo, har ma ne shari'a ya bincika ya kama ku da laifi kuma ya wannan hukuncin ya ci tare ku naira miliyan 1.
Da akwai court order a gabansa.
To ai kamata ku yi Ya kuri ba lista ba.
Ignore it. You choose to ignore it.
To ina ga bara mu je ga barista Umar Usman Dan Baito.
Wanda yake ba daidai ba ne.
Barista Mutawakil, kuɗin sha ruwa.
Saboda haka da abin da ya yi so haka za mu yarda da shi, amma ni na san cewa there is a court order a gabansa cewa a impounding wannan mashina kuma a forward din su to police for investigation.
Barista. To ina ga za mu je ga barista Dan Baito. Barista, a kuɗin sha ruwa.
Ta kana ji ko babban yaya, ban ce masa wai ko wani abu ba, ga judgment ɗin nan anan. Ko da ne shari'a bai daidai ba, a iya fahimta ta shine idan alƙalan nan ba daidai suka yi ba, to kamata ya Karota ta rinka appeal. In sai appeal shi zai ba ta dama, amma ba yadda za a yi ta rinka aiki a keta umarnin kotu, wannan aikin haramtacce ne. Ya zama zalunci.
To masha Allah, za mu leƙa tashin mu na talla, da mun dawo shirin namu zai dora.
Yakasai English Center ta fara ɗibar ɗalibai maza da mata masu son koyon Turanci. Akwai ajin koyon karatu da rubutu wato basic class. Sannan akwai level 1 domin koyon Turanci daga tushe, sai ajin koyon hira kai tsaye wato level 2. Akwai ajin koyon public speaking wato magana cikin taro level 3. Domin samun fom ku je kantin Laila Store a kasuwar Tarauni ko shagon Abdul Rimi a gidan Ɗan Asabe da ke Zuro.
Ko a shagon Semi Bookshop da ke Ƙofar Nasarawa, ko gidan mai tangaran akan cin kwari wanda ke kallon 'yan hula titin Plaza, ko a shagon Usman Sadauki da ke 'yan koli a kasuwar Ƙofar Wambai. Domin ƙarin bayani ku kira 08060353031 ko 09078590276. Sanarwa daga Muzammil Ibrahim Yakasai.
Kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikin su ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba.
Muna aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara, wato blouse da kayan makaranta. A ɓangaren kayan mata, za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna aikin tsaftace labulaye da zannuwan gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci. A ɓangare guda, kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services muna sai da shaddoji da yadiddika, leshi da atamfofi, ga kuma ƙwararrun teloli da za su ɗinka muku tufafi daidai da buƙatunku.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Akan lambar waya 08035558387, ko a ziyarci ofis mu mai lamba 6 da ke kallon Marhaba Sinima, unguwar Farm Center, Kano, ko sabon reshen mu da ke titin Karkasara Bus Stop bayan asibitin Malam Aminu Kano, ko a ofis mai lamba 8 Rafin Ɗan Nana, daura da ofishin Kerko da ke kan titin zuwa Gwarzo, duka a garin Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, suka alkawari shine takenmu.
To, barkanmu da dawa. Barista Umar Sunan Dan Baito, fagen ku ne, kaji zarge-zarge daga Kwamar Bello Basi Fagge, ga irin amsar da shi barista Mutawakili ya bayar, musamman a batun shin hukumar Karota tana da hurumi ta kama mutum, ta tsare shi, ko ta masa hukunci a cikin gida, ko ta ci shi tare kuɗi. Barista Mutawakili ya kawo wani hukunci da aka cewa Court of Appeal ta ba su dama ma an ba su wata amfani da kalma ko analogy ne ko menene, ni na manta. Analogy ne ko? Ka ji su, ban san me za ka ƙara cewa akan wannan abu.
Wato idan ka kalli ita shari'a, tanadi da dokoki suka yi da kuma hukunce-hukunce da manya-manyan kotuna suka yi a Najeriya. Ita kotu idan ta ba da oda, to da ita kanta kotun da kuma kowa a duniya, wannan odar wajibi ce yi complying, yi biyayya ga wannan odar. Sannan mataki biyu ne ita kotun odu ake iya fancikali da ita.
Jingine ta.
Na farko, ita kotun da ta ba da oda, idan ita tabbata cewa ya birin birin aka yi aka zo gaban kotu da hujjoji da dalilai na ƙarya aka yaudari kotu ta ba da oda, to ita kanta kotun da ta bayar tana iya janyewa. Amma in ba haka ba, to kotu ma ba ta amai ta lashi. Number one kenan. Number two kuma shine idan kotu ta ba da oda, to wannan odar dole ta yi aiki akan kowa a duk duniya, sai dai in kotu ta sama da ita ta zauna ta saurari appeal akan wannan hukuncin da kotu ta ƙasa ta yi. To kaga idan ka tsaya kai la'akari kuma da abubuwan da suke faruwa, kamar yanzu akwai wannan case ɗin AY Wakili wanda ya kai kwamishinan 'yan sanda da OC SAS da kuma manajin darakta Karota da kuma Karota a matsayin wanda yake kara. Ka fuskanta ko? A nan zaka ga abin da kotu take cewa, sai take cewa a declaration is made that the third and fourth respondent lack power to arrest, detain and investigate criminal complaint of theft or any offense in Kano State or Nigeria. Cewa da MD din Karota da ita kanta Karota, to kotu ta ba da oda cewa ba su da power su kama wani saboda zargin laifin sata ko su bincike shi ko kuma kowane irin laifi ma a Kano State, ko su kama ko su yi bincike. To kuma idan ka kalli ragowar dokoki da suke aiki, har Administration of Criminal Justice Law da kuma kotuna sun yi hukunci cewa, ka fuskanta ko, farar hula ma idan ya ga ana aikata laifi, to zai iya kama wanda ake zargi ya aikata laifin kuma i miƙa shi wajen hukumar 'yan sanda mafi kusa da shi. Ka fuskanta ko? To ni a fahimta ta a wannan gabar, su hukumar Karota da ana yin wannan hukuncin, tunda ma farar hula yana da dama da zai iya arrest, to da sai su yi appeal cewa a'a, muna da power in mun ga wani ya aikata laifi mu kama shi, ko ba za mu bincike shi ba, ko ba za mu riƙe shi ba, a'a, mu Kai shi wajen 'yan sanda, amma ba su yi haka ba. To kaga idan ka kalli kuma hukuncin da Supreme Court of Nigeria ta yi, akwai wani hukunci da Supreme Court ta yi a case ɗin Mr. Anthony Ogumba and another versus Chinedu Benjamin. A ciki nan Supreme Court of Nigeria a 2019 take cewa ita kotu da 'yan shari'a da kowane mutum nagari da waɗanda suka bayyana a gaban kotu ana ƙarar su, to dole su yi biyayya ga hukuncin kotu. Idan ta yi oda kotu, kawai ana jingine ta ne idan kotun ta sama da ita ta zauna akan appeal ta abin nan. To kaga wanzu wannan pronouncement, hukuncin da wannan kotu ta yi da ta ce Karota da MD ba su da hurumi su kama su yi bincike laifin sata ko kowane irin laifi. To kaga a shari'ance fa wannan hukuncin yana tsaye.
Yana nan.
Eh, kuma Dole ta yi aiki da shi, saboda shi hukuncin kotu ko ba daidai ba ne, ko ba daidai kotu ta yi ba, dole sai ka bi ta.
Ma'ana dole Karota ta aiki da shi.
Hanya ɗaya kake da ita da zaka kuɓuta daga wannan hukuncin da kotu ta yi, sai idan kotun sama da ita ta zauna akan wannan hukuncin, ta ga wanda i kara da wanda aka yi kara sun bayyana, kowa ya kawo dalilansu, sannan sai ita ta kawo hujja, kotun sama mafi ƙarfi ta ce na rusa hukuncin kotun kasa ko na
Ka zo hukuncin da ya kawo na kotun ɗaukar ƙara da ya ce sun je?
Eh, to ai kaga idan ka tsaya kai la'akari, shi wannan hukuncin ai akan wata gaba ce ta daban, ba akan wannan case din da ita Federal High Court ta yi hukunci bane.
Daban-daban.
Wani case ne na daban, ka fuskanta ko? Wanda kuma ita Federal High Court na tabbata da an kawo mata wannan case din da za ta yi la'akari da shi, tunda a ka'ida a inda shari'a take gudana a Najeriya akwai wani abu da ake ce masa judicial precedent. Shi judicial precedent shine dole kotun ƙasa ta yi biyayya ga hukuncin da kotun sama ta yi. Ka fuskanta ko? Wanda akwai hukunci da Supreme Court of Nigeria ta taɓa yi tun lokacin Shagari wajen 79 to 83. Supreme Court a wani case ɗin Onuoha ta yi wani hukunci. To kuma a wajen 2000 a yan kai a kan case ɗin Dalhatu versus Turaki. Ka fuskanta ko? Wani Federal High Court a wannan case ɗin Dalhatu versus Turaki sai ike cewa shi ba zai biyayya ga tsohon hukuncin da Supreme Court ta yi ba, saboda Supreme Court ta yi kuskure a bakinsa a wancan case ɗin Eh, kakka ga inda alƙalan Supreme Court da case ɗin ya zo gaban su suka yi masa kata-kata.
Ya faɗa.
A ciki akwai wanda yake cewa the judge was wrong for not following the wrong decision of Supreme Court of Nigeria. Shi alƙalin ya kuskure da ya ƙi bin ma hukuncin Supreme Court wanda yake cewa kuskure ne, ita kuma Supreme Court ba ta yi kuskure ba, shine yi kuskure yanzu. To in total sum, idan ka tsaya kai la'akari, shi kotu duk sa'ilin da ta yi hukunci, to hukuncin ta ko ba mai kyau ba ne, dole sai an bi shi. Remedy ɗaya da kake da shi shine ka yi appeal. Sannan kuma idan ka tsaya kai a la'akari, ni a fahimta ta, in ka fuskanta ko, dan adam da kake gani, in doka ta ce kaza, kai dan adam ka ce kuma kai ga yadda za ka yi, ka fuskanta ko? To ai kaga aikinka kana yin sa ya zama unlawful abu. Kamar yanzu al misali Karota da suke cewa kai wanda ake tuhuma kana da right ko ka sadaukar da haƙƙinka na a kai ka kotu, ka fuskanta ko, kai da ka biya tara ko kuma ka zaɓi a kai ka kotu. To akwai wata fahimta da nake da ita a shari'a, akwai wani abu da ake ce masa estoppel. Ka fuskanta? Estoppel shine estoppel in a aikace kai da aikinka, ko kuma ma baka aikata ba, ka faɗa ta baki ko kuma da body language da jikinka ka nuna ka yadda da wani abu, to shari'a ba ta yadda kuma daga baya kai ka yi amai ka lashe ba. Ka fuskanta? Yanzu mutumin da izo ice ya yadda zai biya tara, sannan kuma kaga a aikace ko kuma a rubuta ya rubuta ice ya sar yadda haƙƙinsa, to kuma gaba izo ice a'a, shi yanzu yana neman haƙƙin nan nasa, to a estoppel sai doka ta ce ba za a ƙyale ka kai haka ba, tunda da kanka ka abun nan. To amma in mutum Eh, amma in mutum ya iya tabbatarwa cewa a tursasa na aka yi, ka fuskanta ko, tursasa na aka yi cewa ba yadda zan yi sai na sar yadda haƙƙina, kuma ni ba yadda zan yi sai na haka, tunda an kai ni wajen da nake ganin ba ni da mai taimako sai Allah, ka fuskanta ko, kuma ba abin da zan yi, to ka fuskanta, in ya tabbatar wa da kotu wannan, to kuma kotu za ta karɓo masa haƙƙinsa.
yin tarko ne ko wani abu.
Kuma kamar inda nake gaya ma shi a tsarin ka'idar shari'a, ka fuskanta ko, akwai abubuwan da ake ce musu kamar wannan cewa nemo judice in cassatio, cewa you cannot be a judge in your own Eh, kai ba duk case ɗin da kake da interest, to bai kamata ka yi hukunci a kai ba.
Alƙalin kanka.
To saboda haka kaga in ka kalli ta nan, duk case ɗin da aka kama mutum, su kuma Karota ya kamata su yi applying ɗin wannan principle of law cewa tunda su ne alƙalai, su suke da wuka da nama, to bai kamata su yi hukunci ba. Ko mutum ya ce ya yi da haƙƙinsa, su ɗauke shi su kai shi kotu. Sannan kuma akwai abu da nake faɗa, kundin tsarin mulkin Najeriya shi ya faɗa haka cewa duk Shari'a da za a yi ma, to a yi ma public trial, shari'a a cikin al'umma, ka fuskanta, a open court. Open court ɗin nan shine inda kowa zai iya accessing ɗin kotu, kowa zai iya shigowa kotu a lokacin da yake so ba tare da wani tarnaki ba, ba tare da wani ya hana shi ba. To saboda haka ni a fahimta ta, a ce za a yi wa mutum shari'a a kotu, ko da kotu ce in dai a wani gida take a killace, wanda mai tallan karas, mai tallan ɗata, mai tallan yalo ba zai iya zuwa a lokacin da yake so i shiga ba tare da an tambaye shi wane ina za ka je ba, to a shari'a ba ta yadda da wannan ba. Shari'a ta yadda ne cewa za a iya ma killatacciyar shari'a idan shari'ar ta haɗo da national security. Akwai wani sirrin Najeriya na tsaron ƙasa, idan aka faɗe shi a fili kamar irin shari'ar su Nnamdi Kanu ɗin nan, in akwai abin da zai faffaɗa ita yadda tozoma a ɓangaren da ya fito, to sai a yi shari'a a ɓoye ma ba wanda zai gani, ko kuma yarinya ce ko wani abu aka yi baɗala da ita, za ta ba da shaida ko za a faɗi wasu abubuwa, sai a sakaye identity a kada a gane wace ce ita, dan kada a zuban mata da kima da mutunci a idan jama'a. Ni wannan shine fahimta ta.
Barista Mutu Wakil, a jawaban Barista Umar Usman Dan Baitu ya kawo hukunce-hukunce da kotu ta yi, kuma hukunce-hukunce da alƙalai suka yi, Karota ba ta ɗaukaka ƙara ba. Ya ce dole ne Karota ta ba akan wannan, sai dai ɗaukaka ƙara lauki. Sannan yana batu akan cewa idan aka kama mutum akan bashi zaɓin tara, a ce za ka bi tara, kamar tarko ake mutum da ya amince ko da gaba ba za a iya janye wannan magana ba. Sannan hukunci da ake a cikin gidan Karota akwai alƙali da aka ajiye. Ga abin da barista ya kawo cewa ba zai yiwu kai kake tuhuma kuma kai za ka yi hukunci kuma a cikin gidanka ba. Ya kawo sashi sashi ga su nan, ban san me za ka ce ba.
Na farko dai, alkali da yake zama yake yin kisa-kisan Karota ba ma'aikacin hukumar Karota ba ne.
Amma a gidan Karota yake.
Kabili dai kuma ba alkali ne guda ɗaya ba, alkalai ne guda uku waɗanda aka yi ba su dama ko kuma aka ba su wannan haƙƙin gudanar da shari'a wacce ta shafi laifuffuka da suka shafi dokar Karota. Ɗaya kenan. Na biyu, doka ta ba wa alkali a cikin wannan dokar ta ba wa alkali dama cewa ya zauna a duk inda ya gaya masa.
Wace doka ce?
Gata section 18 subsection wannan dokar.
Ta dokar Najeriya ko ta
A'a, to ita dokar Karota ba dokar Najeriya ba?
Ana zargin sun saba da wasu dokokin Najeriya.
A'a, to ai doka, to ai wani section aka ce, ai ba wai completely aka ce ba ko? Kuma dokan nan dukkanin wani matakan da ake bi na doka haka aka bi aka yi ta, saboda haka is valid and subsisting. Saboda haka wannan doka har yanzu ita ce dokar Karota kuma da ita ake aiki. Saboda haka an bawa shi alƙalin Karota ko ya zauna a cikin gidan Karota ko kuma ya zaɓi duk gurin da ya masa ya zauna. Kuma abin da nake so in faɗa shine ba wai a cikin gidan Karota kaɗai wannan kotu take zama ba. Yanzu akwai court 33 wacce take a ƙarƙashin jagorancin Mustapha Hassan, a gyaɗe-gyaɗe take zama, mobile court ce ta Karota. Akwai mai shari'a Sammani wanda yake zama a Koki, shi ma magistrate ne wanda ke presiding akan cases ɗin Karota. Akwai mai shari'a Rakiya Lami Sani, magistrate ce ta Karota, tana zama a gidan Murtala, sannan tana zama a Karota, ka gane? Sannan kuma
Tattara shari'un ake a kai musu koko dai sai wanda ya zo musu gaban su?
Alternative suke, kowanne yana da lokacin da yake zuwa yi. In yana da lokaci zo yi, in kuma bai da lokaci zai ce a je a same shi a can, saboda dokar ai bata ce lalle lalle ga wani guri da a nan za a zauna ai ba. Kuma abin da yake mafi muhimmanci shine su fa waɗannan alƙalai ba fa ma'aikatan Karota ba ne, alƙalai ne. Kuma ni da nake gabatar da ƙara ai ni ma ba ma'aikacin Karota ba ne, ma'aikacin Ministry of Justice ne, a ɗan da ofishin Attorney General nake. So ai ina ganin akwai fair hearing, akwai balance a cikin wannan abu. Amma aka so a rikita abin sai a cuɗe, sai a ce duk wanda ya shiga cikin Karota kawai ɗan Karota ne, aikin Karota yake zuwa inter.
Wai Karotan ba sa kai mutane gidan Karotan sa ajiye su ce lalle ana maka hukunci ba a
Ba a cewa lallai.
Wani yaro fa ya zo makon da ya gabata, ya zo da babur ɗinsa ɗalibi, babur ɗinsa ya wajen kwana 10, ya ce musu ɗalibi sun ce dole sai ya biya kuɗi kaza, yanzu haka babur ɗin ma yana gidan.
A to ya ce zan je kotu ne?
An hana shi, ba su ba shi dama, sun ce ba su ba shi dama. Ya zo ya faɗa da bakinsa.
Inda ya zo guda a prefer ya ta an take.
Yanzu duk wani sai wanda ya zo kesin gaban ka dole za a masa adalci kenan a gidan Karota.
Ba haka ba ne, ya zaka ce haka? Kullum nake ai akwai lokacin da ni ma nake tafiya ne wasu ayyukan, ko ba haka ba ne? Akwai wani abubuwan ne ma ai da nake tafiya ne wasu a wasu lokutan, ka gane? Saboda issue din shine ba zai yiwu ka ce wai komai mutum ɗaya ne zai yi ba, ka gane? Dole akwai division of labor, akwai abin da mai shari'a zai, akwai abin da ni zan yi, akwai kuma abin da za a iya fita ma a yi outside gidan Karota. Tunda misali akwai lokacin da za a ɗauke ɗin, ba lallai ne ni zan prosecuting ba. Idan misali tana gidan Murtala, akwai prosecutor kotun ta, in yana nan zai kirki case ɗin Karota, me na Karota a ciki?
To wancan batu da barista ya ce kun ki ɗaukar ƙara a wancan kes ɗin kuma kun ci gaba da yin abin da ake zargin ku da shi bayan ba ku ɗaukar ƙara ba.
To wannan kuma wani abu ne wanda yake na administration wanda Tsarin aiki na gwamnati mana akwai
Ya ne administration? A kauce wa doka abu a kibinta.
Excuse me ma. Ai ba wai kauce, shi sa nake cewa dan Allah ka
Ga a layi na aikin ka na ɗan jarida.
Barista, tambaya ne, ai tambaya.
Kana To kaucewa kamar ya?
Misali, kotu ta yi hukunci. A kuna da kotu ta yi hukunci. Ba ku ɗauka ƙara ba kuma kun ci gaba da abin da aka Wane ne?
Officer of Kano State. Kai nake can.
A to ai misali, ai ga abin da muke magana.
A to
To misali,
Ka gane, shi ne chief law officer of Kano State. Saboda haka we can muna forward the case to his office and we will wait for his response. Ka gane, shi ne chief law officer. Idan yau ko mun je kotu ne ya ce shi baya da buƙatar wannan shari'ar, suwat.
Ana samun dakilewar tafiya aiki da
Ba wani dakilewa aiki, shi ne na gaya ma administration ne, ko ba haka ba ne? Akwai tsarin aiki da yake tafiya gaba gaba ko lokaci. Kuma wannan case da kake magana, we will za mu yi appealing.
To za ku yi appealing.
We will appeal.
To amma abin da mutane suke magana shine kafin ku yi appealing ku daina kamawar da cin tarar kafin a ji mai kotun gaba za ta
Ajiye abin hawa. I we are bound by the laws of the land, amma however and interest of justice and circumstance of a case.
Za ku fito kotun kasa ne.
Komai yana zuwa ne a lokacin da ya faru da kuma irin buƙata da ake da ita.
A wannan
Ba zai yiwu a ce wai a zauna kawai yanzu kai a garin nan kana ganin zai yiwu a ce dan Allah dan Allah mutane za su iya mu'amala lafiya lau ba mutanen
Ba wanda yake masa ƙoƙarin Karota. Sai dai ana ganin suna wuce gona da iri a wasu abubuwa.
To ai mutum ne dan adam, dole ce masa uzuri. Ka gane? Dole ce wa dan adam uzuri domin ba mala'ika ba ne ba ko ma'asumi ba ne. Kuma a hakan ai Karota ta yi rawar gani a garin nan.
Kwarai kuwa.
Ta yi rawar gani a ga domin ni Karota ta yi abin da billahi la ilaha illa huwa ban ga lokacin da wannan abu zai yi ko kuma a kusa da wani zai iya shi ba.
Kamar menene wannan?
Kamar issue na luxurious motor park ɗin nan. Ka gane?
Tashin wannan gurin.
Tashin wannan gurin.
Za a yi ba fa gaskiya.
Saboda an shiga an fita, duk yadda za a yi a daƙile wannan ƙoƙarin an yi, ka gane? Saboda gurin nan ya riga ya zama wani guri mai haɗari a jihar Kano.
To bari mu je gaba sa dan bai.
Akwai 'yan sanda a Kano, akwai kowa a Kano, amma me yasa aikin hukumar Karota ne kula da tashoshi? Ka gane? Yes, to amma ka gane taimakon da ta bayar ya shiga aikin ɗan sanda, ya shiga aikin SS, ya shiga ba aikin wanda bai shiga ba.
Barista ɗan baito.
To ni abin da nake son ƙara a shi a shari'a da kuma a matsayin mu na musulmi, Allah madaukakin sarki adalci ya cewa mi inna Allah ya amuru bil adl wal ihsan, Allah yana umarni ai adalci ai ihsani. In zaka kalli abubuwa da suke faruwa ta mahangar adalci, ka fuskanta ko ba wanda zai yi ƙaryata ƙoƙarin Karota. Gaskiyar Allah, nakan tausayawa ma'aikatansu da damuna ka gansu a cikin ruwa, ruwa yana dukansu, suna tsaye suna aikin su na ba da kuma Duk wanda ike garin nan ba ka fuskanta duk tsananin rana duk zafi mutane suna wucewa a motocinsu a AC, su kuma suna cikin rana, ka fuskanta ko?
Idan ba sa guri ma hanyar shaɓewa take.
Wanda kuma minti ɗaya yanzu suka kushe daga hanya, to wannan hanyar ta cakuɗe. To amma ni abin da na fahimta, ka fuskanta ko, duk mutumin kuma da ike da fawa, to dole a gaya maka gaskiya, isa wa fawar linzami, saboda shi kuma ragowar talaka, talaka yana da haƙƙi, ka fuskanta, inda dukiya, karin magana Laraba suke ce almalu shaqiqatin nafsi, dukiya uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da rai. To inda mutane yanzu ake ci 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 ɗin nan, to kuma bai kamata a dinga amfani da ƙarfi ko da uniform. Dan adam dan abin da isamo zai ci da iyalansa, kuma a dinga matse shi yana zirarewa ta hanyar da bai kamata ba. Sannan kuma daga ƙarshe ni abin da nake so in la'akari da shi, dokar Karota da ta ba da dama ta ce za a iya zuwa ko ina a zauna a matsayin kotu, to wannan dokar zaka ga clearly ta saba da tanadin da section 36 na kundin tsarin mulkin Najeriya da ice kowa a yi ma public trial, shari'a a cikin bainar jama'a. To kuma in duk dokar da ta saba da sashin constitution, ka fuskanta ko, to section 1 subsection 3 na constitution cewa duk law din da yake inconsistent with the provision of this constitution, this constitution shall prevail. Duk dokar da ta saba da tanadin kundin tsarin mulkin Najeriya, to wannan constitution shi zai nasara, ita kuma dokar ta zama rusasshiya. To kuma ba kai ba yana nufin cewa gaba ɗaya dokar ce rusasshiya ba. A constitutional law akwai abin da ake ce ma doctrine of severability. In ka ga doka wani ɓangare an ce ya saba da constitution, to iya wannan ɓangaren za a cire, a ce ba zai aiki ba.
Ragowar ne wancan a duba shi.
Wannan ragowar, ni shawarar da nake bayarwa, ka fuskanta, shi lawyer is a minister in temple of justice, ka gane, ba personal interest ɗinsa lawyer yake sawa a ce wai menene sha'awar zuciya ta, ina son wani ko ba na son wani ba, nan ba aikin lawyer ba ne. Lawyer a tsakiya zai zama domin adalci. To a adalce duk abubuwan da suke offensive za su cutar da al'umma a cire su, ka fuskanta ko? Kuma abubuwan da suke ba a kan doka da oda ba, a daina barin talaka yana asarar kwabo Da taransa da zai je ci da iyalinsa. Wannan shi ne.
Kafin mu je gaba da samu tokin kamar me zaka ci?
Akwai wani abu da mutane suke yawan korafi, kuma na bincika na ga akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Hukumar Karota tana tambayan mutane su ba su permit wai idan sun yi goyo a babur. Suna amfani da dokar su ta second schedule ta 42 wacce ta ce riding motorcycle without riding permit. To in ka tafi doka ta section 15, section 15 na dokar Karota, ya faɗi ga permit ɗin da Karota za ta karɓa. Kuma dokar su ta ce riding motorcycle without a driving permit. Labunisi ya ce revenue ne suke badawa. Na je revenue, ba san wani riding permit ba. Kuma na bincika, Karotar learners permit take karɓa. Nake so in tambayi babban yaya, da Allah da Annabi ya bayani akan wannan abu, kuma inda hali ya kawo mana kwafin riding permit.
To ai ka ce babban yaya, zaka same shi a gida ya baka.
Kwafi, saboda za mu sa a duniya mutane.
Bari ta mutu
Shi ne wanda yake, wato ka gane, Karota by formation ai ba revenue generating body ba ce.
To ai abin da mutane suke ta faɗa kenan. To.
Excuse me.
To.
So akwai responsibility wanda suke na Board of Internal Revenue ne. Ka gane? Wannan kuma abin da kake magana a ciki ai is an exclusive abu na internal revenue. Mu we are just enforcing. Ka gane? Production ɗinsa ba namu ba ne. Su in sun yi production ko ba su production, mu dai dole ne za mu tsayar da mutum ko mu tambaye shi wannan riding permit.
A dokar Karota, permit ɗaya hukumar Karota za ta iya karɓa shine permit wanda a sashi na 15 sakin layi na sa, ina fatan ka gani, sakin layi na sa, shi kaɗai ne aka ce Karota za ta iya bada permit kuma ta regulating. Banda shi babu wata doka a Karota da ta ce ta tare private motorcycle ko private mota,
Motar gida ko babur ɗin gida.
Ko babur gida, wai ta ce ya bata permit.
Ba na haya ba.
Babu inda a dokar Karota yake da wannan, amma inda akwai, babban yaya ina so ya fito da mutane ya gaya musu.
To an riding aka ce, riding. Mota kuma ai ba riding ɗinta ake.
Amma ba riding aka ce ba a dokar, driving permit aka ce a dokar.
Gashi?
Ya aka ce driving permit aka ce a dokar, ka duba sosai.
Excuse me, riding motorcycle Without driving permit.
Without what?
To amma ai riding ne, ko ba haka ba ne? Ai catch waɗanda zaka kalla ana ai riding din zaka.
Abin da nake so in gaya
Riding ne. To yanzu dai in a nutshell, wannan production na wannan riding permit din ba wai a ba wai abin da zaka a'a, Karota za su provide enforcement ne na
Gidan Karota
Wani ne enforcement ɗin da su za su riƙa kirsasawa.
Tabbatarwa cewa kai da kake da abun nan ɗin kana da shi.
Ka gane wani abu.
Kai da kake
A wancan sashi na 15 ɗin, in ba a taɓa kake ba, ka gane ko, in kai to gaciya da sashi na 15 na dokar Karota, in ba a taɓa kake ba, ba wani permit da Karota za ta baka. Sai dai a taɓa Yanzu misali idan ɗan Karota ya tare gaba ya ce wai ka bashi wai permit ɗin goyo, kamar dokar da aka yi a jihar Kano ta hana wannan a taɓa, ko kuma Karota ta ce za ta riƙa bada permit na ayi, kamar tana son ta rushe waccan dokar da aka yi a jihar Kano kenan.
kasuwa.
Amma a kan constitution ɗin Karota gashi nan, babu wani permit da Karota za ta iya regulating ko ta bada shi in banda permit ɗin da sashi na 15 sakin layi na sa ya bayani.
Wanda shine wani?
Wanda shi ne issue and maintain permit for commercial and other levy chargeable for operating commercial motorbike within the state. Saboda kasuwanci ko za ka haya, suna da right ɗin da za su
Na baburan kasuwanci da ake a Amma masu hawa lifan irin baburan nan duk babu
kan dokar Karota babu wannan.
Kayan misconceiving issue din gaba ɗaya. Amma abin da issue ɗin yake magana shine Karota ba ita ce issue body ba. Ai yanzu misali in ka dubi farkon dokar
A'a, barista, idan zan yi bayani, barista, abin da Basi yake ne, zan yi wani bayani ne. Shi Basi yana magana akan cewa, barista,
enforcing tana da haƙƙi na enforcement.
Enforcement akan wani abin hawa?
Lallo. Ka gane, ba wai only dokar
Sashi na 15 fa ya riga ya fayyace wannan.
Wannan kana magana akan operation na commercial motor vehicle.
Ai shi kaɗai ne permit ɗin da aka bata da.
Ai na so ka barista ka dan tsaya ku ji. Shi abin da yake faɗa, Karota tana tara kowa ma, da mai babur ɗin gida da mai asaba tana haɗa shi, kuma yana cewa babur ɗin da ake sana'a da shi, shi aka ce Karota ta tsaya ta duba. Kai kuma kana cewa Karota tana da wannan hurumin. Shi abin da yake faɗa banda baburin gida.
Kafin wannan, ai in sun tara mai babur sai masu suke wai ya ba su driver's license, wanda an tafi kotu mai shari'a ta yi bayani cewa ba wani driver's license da Karota za su nemi wai a ba su. Bayan an daina wannan, wato abin da nake so in ji hankalin mutane ko kuma hukumar Karota in general akan wannan, ya kamata su tausaya wa al'umma, musamman talakawa.
Kamar duk ba
Wato musamman saurara ka jin dama, shi mulki da kake gani wucewa yake.
To,
Akwai wani abu da kake gani, akwai abin da
saboda ne lokaci, saboda Bello, ba mu da lokaci. Ba mu da lokaci.
Wallahi.
Barista Butokin, da me za ka karkare kafin saboda yanayin lokaci?
Ya kamata mutane su yi Karota adalci. One. Secondly kuma ina ganin kuskure ne mutum ya zo gidan rediyo ya ce wai a bijire ko a yi wa wata hukuma da gwamnati ta kafa tawaye saboda dogaro da wani abun nan ɗinsa. Ka gane? Sannan kuma ina so ne amfani da wannan dama in jinjina su ma'aikatan Karota da cewa su ci gaba da ƙwazo kamar yadda suke yi. Dole mai aiki ba zai taɓa yin aikinsa 100% Successful ba. Dole zai samu hitches here and there, amma kuma lokaci shine yake healing kowane irin abu. Kuma ina ƙara jaddada godiya ga mai girma gwamna irin goyon baya da ƙarfin gwiwa da yake ba shi wannan a manajan darakta na Karota, Honorable Baffa Babba Dan'agundi, da ƙarin ƙarfin gwiwa na gudanar da aikinsa. Kuma shi ma ina jinjina masa, ina goya masa baya da irin yadda ya tsaya ya dage akan aikinsa, kuma yake yin abubuwa ba tare da son zuciya ko tsoro ko kuma wariya ba a cikin al'amarinsa. Jama'a, assalamu alaikum.
To, bari ta Umar Usman Dan Baito, da me za ka karkare?
Ni abin da zan karkare da shi kamar dai abin da na faɗa ɗazu ne. Yan Karota ba wanda zai karyata ƙoƙarin da suke yi. Kuma idan ka kalli wannan administration ɗin, za ka ga wuraren da da ba a iya wucewa an yi ƙoƙari an samar da hanyoyi, titunan da da kashe-kashe ake yi a kan kwalta, kamar yanzu Farm Center, za ka ga yanzu al misali an yi ƙoƙari an kirƙetin ɗin hanya, mutane sun dawo suna wucewa. To amma duk da haka wannan ƙoƙarin da ake yi, to kuma dole ina ƙara kira cewa komai a dinga ɗora shi akan doron doka da oda. Su kuma ma'aikatan Karota su ma su zamanto masu biyayya da doka da oda. Al'ummar gari su kuma su nisaci karya doka da oda da zai kawo mutum ma a ce an kama shi da wani laifi, saboda wani abin da kake gani, wata motar billahi lazi kayan da take ɗauka sun fi motar tudu, wanda kuma wannan igiyoyin da aka ɗaure suna tsinkewa, ka fuskanta ko Allah ne kaɗai isan mutanen
Kuma wanda ya lodin da ka taba shi sai an zalunce.
Kuma Allah ne kaɗai isan in suka tsinke akan hayawe ana rara gudu, mutum nawa za su haddasa wa mutuwa. To saboda haka su ma talakawa da suke ganin abin nan, ai shi a rayuwa abin da Bahaushe yake cewa ka tashi Allah ya taimake ka, sai ka kare kanka. Saboda haka wani sa'in talakawa su kansu ba su da justification su je su karya doka, kuma doka ta yi aiki a kansu, kuma su zo suna kukan Su ma su dinga wa kansu adalci da ragowar mutanen gari adalci.
Ba su wa kansu adalci. Kwamar, a gurguje.
A riƙa bin doka da oda. Kwacewa akwai rashin bin doka daga wajen al'umma a jihar Kano, kowa ya san wannan. To amma su kuma hukumomi su daina fito da hanyoyi waɗanda ma doka bata ba su dama ba su karɓi kuɗin al'umma. Dole ne sai kai balance, su aiki a ƙarƙashin doka da oda, su kuma al'umma su bi doka da oda. Kowa kamar yadda doka take kan talaka, haka take kan mai mulki. Wannan shine.
To muna godiya a madadin Barista Umar Usman Dan Baito da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, sai Barista Mutawakil daga Karota. Muna godiya, Allah mai da ku gida lafiya. A madadin Honorable Amana Al'amar Muhammad da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Kwamar Bello Basi, akwai Habibu Muhammad Gausu daga kasuwar Ƙofar Wambai 'Yan Koli, shi ma masayin wannan shiri ne, muna miƙa gaisuwa gare shi.
To muna godiya matuƙa da gaske, akwai al'umma da yawa da suke mana fatan alheri, kuma muna godiya yadda ya kamata, kuma wannan ne yake sa mu a kowane lokaci muke ƙara jajircewa wajen ƙoƙarin mun fito da abin da aka kukulle shi ba a san shi.
To Habibu Muhammad da Gausu daga kasuwar Ƙofar Wambai 'Yan Koli, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai Abba Haruna Idris da ke sada ni da ku, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.